Maryam Abdullahi, shekara na 22. Babana ya haife mu a cikin mahaifiyana mu uku ne, kuma dukanmu mata. Sai ya ƙara aure, ya haifi yayanmu da kuma ƙanin shi, sai ɗayar autansu. Muna zama a cikin gida ne ɗaya da ni da ‘yan uwana da yaran kishiyan ummata, wato baya dukona. Muna zaune a can, yayana yakan shigo cikin gida in mamanmu ba ta nan, ya same ni ina kwance a cikin ɗaki. Zai zo shi zai tashi ya shiga ɗakinmu na mata, ya wuce har ya shiga bayan gidanmu. Ya fito zindir ina kallon shi kulla yaumin. Nakan cewa, "Yaya, me yasa kake fitowa haka?" Amma sai ya ce mini ina ruwana, in yi shiru, ai babu komai, wannan abu ne da kowa yana yi. Mun girma mun tashi muna ganin haka, saboda haka ba mu da problem da wannan abin da yake faruwa. Yakan zo shi wata rana ya samo ni ina wanka a bayan gidanmu. Ya shigo bayan gidanmu, da ya shigo ya same ni ina wanka. Ya leƙo cikin bayan gida, sai ya shigo cikin bayan gidan. Nan ya fara tattaɓa jikina. Tun ina a'a a'a har na fara so, saboda jikina ya yi weak. Bayan haka abu ya faru, na je ni zan gaya ma mahaifiyata. Na gaya ma mahaifiyata, ta je ta samu mahaifinmu. Sai mahaifinmu ya nuna da cewa don ta haifi yara mata shine take so ta ɓata mishi sunan yaransa maza. Saboda haka baya so ya ƙara jin irin wannan abu. Mun yi shiru da maganan. Haka ya ci gaba har ya zamanto na yi ciki na farko. Mamanmu ba ta nan, ya bani magani na zubar, na ƙara ciki na biyu ya zubar, na uku na zubar. Duk haka yana faruwa a gidanmu, babanmu bai damu ba da shike mu mamanmu ta haifi mata. Cewansa mu ba mu da amfani, ba za mu kawo mishi arziki a cikin gida ba. Cewansa ai yaransa maza su ne dukiyansa, su ne kuma mutanen da ya damu da. Amma mu da mahaifiyarmu ta haifi maza, oho, bai damu da karatunmu ba, ballantana ya ce har ya damu da abubuwan da yake faruwa da mu. Mun ci gaba da zama hakan nan har ya kai dalilin da yayana ya zamanto kamar mijina. Tun bana so har na fara son abu, na saba da shi. Na saba da shi sosai wanda ni da kaina in baya nan zan neme shi. Saboda ni ma ina gani tun ga mahaifiyana da iyayena namiji, babana kenan, bai damu da wannan abun ba, that means abu ne wanda ya yi daidai. Na ci gaba da yin haka. Har ya kai extent da na je ɗakin shi zan same shi ko yana yin menene, zai yi amfani da ni ya tafi. Na zo ni na haɗu da wata ƙawata wanda ta zo ta gaya min cewa ita ma abin da take.